Mugun Nufi, littafi na 64. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Mugun Nufi, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kukanta ta sassauta sai hawaye da take ta zubarwa. Mami ta ɗauke shi daga jikinta ta ƙarasa inda Miman take, ta riƙe hannuwanta ta ce, ban taɓa jin zafin rashin haihuwa da aka ce ba zan ba sai a lokacin da na rasa mahaifina. Ni ina yi masa addu'a ba dare ba rana akan ya samu rahamar Allah. Ni in na mutu to waye zai min? A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku. Kin share min hawaye na Mima, ladan da kika samu Allah kaɗai ya sani. Babu halittar da za ta iya biyan ki a duniya sai Allah. Allah ya saka miki da alkhairi, ya baki gidan aljanna, ya baki wasu yaran masu albarka. Ko a yanzu na bar duniyar nan dukkanin burina sun cika. Da amin kowa ya amsa ana kallanta da murmushi na tausayi. Ta kalli su Momi ta ce, ku taya ni yi mata addu'a, na rasa ma abin da zai furta, na rasa ma abin da zan furta wanda ma zai gamsar ma da ita. Na ji daɗin abin da ta min fiye ma da tunaninta. Anti Lubna ta ce babu komai Husna, dukkaninmu mun shaida kin gode kin kuma yi addu'ar da ta dace. Allah ya tare ku. Amin anti, amin, na gode. Allah ya saka muku da alkhairi gaba ɗayan ku. Nan ma aka amsa da amin kafin nan ta kuma cewa me kike so na yi miki dan Allah ki faɗi wani abun guda ɗaya da kike so wanda zai miki ki ji daɗi a cikin ranki, wanda in na yi miki shi za ki ji daɗi. Ki yi min addu'a Allah ya sa na gama da duniyar nan lafiya. Zan yi, wallahi zan yi. In ban yi ba ma ban rama alkhairi da alkhairi ba. Bata gaji ba, haka ma ta dinga yi musu godiya har ma suka gaji ma da amsawa kafin nan ta daina ta yi shiru tana goge idanuwanta wanda suke zubar da hawaye. Tun daga ranar Fa'az ɗin ya zama mallakin Husna. A washe garin ranar Ahmad ya kawo mata magani da take sha, cikin ikon Allah ko ta fara shayar da shi. Ranar farin ciki kamar za ta shiɗe, sai da ma Ahmad ya yi mata jan idanuwa sannan ta daina kuka. Komai ta samu na Fa'az ne a kan shi take ta kashewa. Ko me ta samu ta saya masa lilon yara ne, gado, kayan wasa, shirme da tarkace Husna ta dinga kwasowa, sai dai kan ma in bata fita ba. In kuwa aka ce Fa'az babu lafiya to fa an shiga uku, ita ma sai ta yi ciwo saboda so. Danginta da iyayenta babu wanda bai zo ya yi godiyar wannan abun arziki da aka mata ba, har da ma na Kaduna sun zo an taya ta murna, an kuma yi musu godiya sosai. Ranar Laraba Mima aka gama gyara ta tsaf za ta koma gidan mijinta. Ta sha gyara sosai da ƙunshi, komai an yi mata. Da daddare suka taho tare da shi da ita da Husna zuwa cikin gidan. Suna shiga Husna ta ja numfashi ta ce, welcome back Mima. Thank Husna ta faɗa tana hawa sama, shi kuma ya juya ya fita. Lokacin da ya dawo a falo ya same ta, Fa'az yana hannunta tana danna waya. Ya zauna kusa da ita ya ce, Asma, ko na ce ko ma na ce maman Fa'az. Ta kalle shi ta ce na'am, sunana ne duka. Yayi murmushi ya ce ya za a yi da kuɗaɗenki da suke a hannuna ne? Ga takardun gidaje kin je ga su nan dai. Kin ja baki kuma kin yi shiru, ko sau ɗaya ma baki ce ga yadda za a yi ba. Inda gidajen suke baki ma ce za ki je ki duba ba. Ta sauke numfashi ta ce kuɗin ina so a aje a unguwanni a can Kaduna ko ƙauye, a yi a je dai duk inda ya kamata a yi duk abin da ya dace wanda mutane za su amfana da shi. Gidajen kuma ni ban san ma me zan yi da su ba. Wannan za a yi miki insha Allah, amma kuɗin fa da yawa sosai ma. Yawan kuɗin suna nan sosai sosai ba kaɗan ba. Saboda haka bayan wannan me kike so a yi da su? Ni na bar maka, me zan yi da su, me baka bani ba? A'a Asma, gadon ki ne ba zan karɓa ba, ki dai faɗa me za a yi da su. Ni wallahi ban san me zan ce ba. Ya ce to na baki shawara. Na baki shawara? Ta kalle shi ta ce eh, ki juya kuɗin duk shekara kina fitar da zakka, kina kuma ci gaba da yin aikin alkhairi da su, kina kuma amfani da su, kina kyautatawa da sadaka ga mutanen na da basa da shi, har masu shi ɗin ma ki ba su, ƴan uwanki da danginki ga baki ɗaya, kowa da kowa ki rinƙa yi masa abun alkhairi. Hakan yayi sosai ma, ina so ma ni ma na ba da gudumawa na a foundation ɗinka, kuma ina so na zama member ni ma tunda dai na samu ilimi yanzu. Ya ja kuma tanta ya ce to kin ga wannan ma aikin alkhairi ne, kuma ma za ki zama kamar yadda kika faɗa. Yanzu dai in an kwana biyu za mu je ki ga gidajen a siyar da na saidawa, a ajiye na ajiyewa. To kuma fa ina so na je aikin hajji ma bana, in kuma biya wa mutane ma mu je.
Duka ba kya da damuwa Asma, Allah ya taimaka. Murmushi ta yi ta amsa da amin. Ya ce, "Ai maman Fa'az ɗin nan mai kuɗi ce yanzu." Dariya ta yi kaɗan sai ya ce, "Sai ma kika tana min mako da kika yi mazancen foundation, akwai wata yarinya ma da na ce zan tura miki ita. Abun tausayi, rayuwarta talauci ita shine ya hana ta ma kasa abun da take yi." Kallonsa ta yi ta ce, "Shi yasa ma na ce zan shiga foundation ɗin domin ni ma kaga irin su." Banzan kallo da ya mata ne ya saka ta ja bakinta ta yi shiru. Ya ce, "Za ki ɓata min rai ko? Daga magana har kin so ki dawo da wani abun da na ce ya riga ya wuce ko? Ka yi haƙuri. Yaushe ma zan fara zuwa to?" "Sai kin fara lecture, karatun ki ma yayi nisa, sai ki je." Da na je yanzu kaga yanzu ma ban fara ba, kar ma na fara abubuwa su zo su yi yawa, na fara zuwa tun yanzu. "Haka ne, zan gani to." Miƙewa ya sai ta kalle shi ta ce, "To mu kwana lafiya." Ahmad ya ce, "Ba kwa buƙatar komai?" Kai ta girgiza alaman babu. Ya sunkuya ya mata kiss a goshi ya ce, "Fa Asma ya ce ki kwana lafiya Asma na." Ita ma kunci ta masa kiss ɗin ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya yayana." Murmushi ya mata, ita ma ta yi ta fita daga falon nata, ya hau sama ya nufi sama wajen amarya Mima. Da kallo ta bi shi ta yi murmushi ko kaɗan ma ita dai kan Allah bai ɗora mata kishin Mima ba, ko dan ma taimakonta ma aka yi aka aure ta ne bata sani ba. Tana gamawa ta tattara komai ta shiga ɗaki ta kwantar da Fahas a gado, ta kwanta ita ma tana shafa fuskarsa ta yi bacci. Lokacin da ta hau sama a zaune ya same ta a falo tana amsa waya, ganin hakan sai ya shiga ciki. Tana gamawa ta miƙe ta shiga ɗaki ta gan shi ma a zaune kusa da Fa'ik da yake bacci yana wasa da face ɗinsa. Ƙarasawa ta yi ta zauna, ya ɗago ya kalle ta ce, "Welcome back my lovely wife." "Thank you my husband," ta furta can ƙasan makoshi tana kallon sa. "In kina da alwala zo mu yi sallah, in mun idar zan baki wani labari." Bata Musa bata ce, "Ina da alwala," ta faɗa tana ɗaukar hijabin ɗin da ta shigo da shi saboda za ta yi sallah. Raka'a biyu suka yi na sun idar ta gama yana murmushi ta ce, "Me ya faru ne kake ta murmushi haka?" Murmushin ya kuma yi mai sauti kana ya ce, "Buɗe ledar kusa da ke ki ga me a ciki." Ba musu ta ja ledar inda take ta buɗe, ta ga kaza ce a gashe sai kamshi take. Ta kalle shi ta ce, "Kaza ce." Sai ya karamar dariya ya ce, "Kin canki kazar me na kawo miki? Kazar me zaka kawo min to?" "Ta amarci mana," ya faɗa yana ɗaga gira guda ɗaya. Dariya ita ma ta ce, "Oh, sai yanzu ne ma na gane ashe sallar ma ta ma'aurata muka yi ko? Allah sarki kaza, sai yau kika iso. Da yake yau ɗin ma amarya ce ni, last time ai da fura muka fara." A tare suka kyalkyale da dariya, ya girgiza kai ya ce, "Exactly, I will never ever forget that day." "The same to me," ta faɗa tana sake buɗe kazar kafin ta ce, "Wannan gashi dama dan ni aka siyo, yanzu kuma gefe zaka koma na gama ci tun da daidai tawa ce ko?" Kafin ya bata amsa ma ta fara ci, yana ware idanuwa ya ce, "An taɓa amarya haka? Amarya ai bata ci ko?" "Ai wallahi ni sai na ci har da ma ƙarya karya ƙashi zaka ji ƙururus ƙururus. Wani dare ne to je mage rage masa bai gani ba." Murmushi yana kallonta tana ci, yana murmushi yana jin nishaɗi sosai a ransa. "Ki yi ki gama ki ji da ni." Ta kalle shi ta nuna masa Fa'ik ta ce, "Kaga wannan wallahi ba zai bar ka ma ka sake ba, tun wuri ma ka san abun yi." Ahmad ya kalle ta ya ce, "Yana kuka har yanzu kenan?" Ya faɗa yana ware idanuwansa. Ta girgiza kai ta ce, "In ya tashi yanzu ba zai komai ba sai an kusa asuba. Banda ma kuka kuma babu abun da zai dinga yi." Ahmad ya miƙe tsaye yana kallon sa ya ce, "Eh eh young man, ya zaka min haka? Ka san adadin zaman jiran ranar nan da na yi kuwa? Don Allah kar ka ɓata min lamari na kaji, ka yi haƙuri ka kwanta har gari ya waye." Dariya ta yi kaɗan ta ce, "Sai fa ya yi. Wallahi kusan asuba zai tashi ta kuka har gari ya waye." Shiru Ahmad ya yi kafin nan ya sunkuya ya ɗauke shi ya ce, "Ba zai yiwu ba. In ya ɓata min yau ai ya gama da ni, wajen Asma zan kai shi." A firgice ta kalle shi lokacin har yana niyyar tafiya, ta miƙe ta ce, "Haba ya dakta, ka kai shi ka ce mata me?" Ya kalle ta ya ce, "Ta haɗa su da nata su yi bacci a tare. Shi ma fatsin fa fama take fa da shi fa, ta ce yana da kuka sosai. Yanzu ka haɗa ta da Fa'ik har ya ma fi Fa'az fa tashin hankali. Sai ta haɗa su duka ta rene su. Ai na yau ne kawai. Please yaya, wannan bai abun nan ba. Ni ma kai kuma a'a, ni kan ba zan kai mata ajiyan yaro ba." "Aisha, ba na son haka, duka ɗaya ne fa da Fa'az da Faik ɗin. Yadda za ta raini nata za ta raini naki, don haka ma ki ƙyale ni." Yana faɗa ya fita daga ɗakin ya sauka ƙasa, ta bi shi da kallo domin dai ba kyautawa Husna aka yi ba, haka take ji a ranta. Har Husna ta yi bacci ta ji an kunna fitilar ɗakin ana mata magana. Miƙewa zaune ta kalle shi ta ce, "Ya Ahmad, lafiya?" Zama yayi akan bedside ya ce, "Lafiya lau. Aisha ba ta jin daɗi, ta yi bacci."
Yana ta kuka, na rasa ma ya zan yi da shi, sai na ce to bara na kawo miki shi, ki bashi madara. Allah ya sa ma ban takura miki ba, ya faɗa yana kallon fuskarta. Husna ta ce, wace irin takura, ana zaune lafiya, kawo shi, ta faɗa tana miƙa masa hannuwa ta karɓe shi, sai ta ce ya ma yi bacci, bar min shi ya kwana, ka je ka kwanta. Kallonta yake yi ya ce, babu takura ko Asma? Bata ce komai ba, ta ijiye shi kusa da Faz ya ce sai da safe. Murmushi yayi ya tashi ya kashe mata hasken ɗakin ya fita yana ja mata ƙofar yana murmushi. Ajiyan zuciya yayi ya koma sama ya same ta, ta gama cin kazar ta, ta yi brush, tana ganin sa ta ce kuma fa ta karɓe shi. Bai ce komai ba ya zauna a gefen gado, ganin hakan sai ta yi shiru tana tsaye tana kallon sa, shi kuma yana zaune. Hasken ɗakin ta rage ta ƙarasa kusa da shi ta yi wa kanta masauki a cinyarsa, ta saƙalo wuyansa ta ce I love you baby, ta furta can ƙasan makoshinta, hakan ya saka maganar ta ma ta fita a hankali kuma a tausashe. Kallon ta yayi cikin ƙaramin hasken da ya haska ɗakin ya murmushi kafin nan yayi magana ta fara kashe masa jiki da irin abun nan na aso wanda ake tattaɓa ko ina da baki da kuma hannu duka yana zuwa inda baki zai kai ya kai, inda hannu zai kai ya kai, a ko ina na fuskar sa ma ba inda ba abun nan ba. Bai iya cewa komai ba sai ma idanuwansa ma da ya kulle yana sauke numfashi a hankali. Bata fasa abun da take yi ba sai abun da ya ci gaba, ganin tana neman zautar da shi ya saka shi kwantar da ita yayi mata rumfa a samanta. A wannan dare su kansu sun san sun yi wani abu wai shi kewar junansu. Sun nuna wa juna soyayya wacce ma ta zama cikin raunukan tarihi, cikin ranakun tarihi na aurensu. Sun manta da kowa sai su kaɗai. Soyayyar junansu ta sake samun gurbi a zuciyar dukkaninsu, kowa jin ɗan uwansa yake kamar a lokacin suka yi aure. Ta tabbatar ita ta daban ce a wajen Ahmad, duk wani zarge-zarge da take yau ya kau, domin dai ta tabbatar da abin da yake faɗa mata ita ce wacce ma ya fara samu, ko wace ce za ta zo sai dai kan a bayanta. Ko kaɗan ma ya hana Mima motsawa daga jikinsa. Tun bayan da suka fito daga banɗaki tana jikinsa yana sake kashe mata kiss da zafafan kiss wanda ma ya saka muryarta ta koma can ƙasa ta ce baby ka bari please, kana kashe min jiki kuma na gaji ba zan iya ba. Bai daina abin da yake yi ba don dama so yake ya kashe mata jikin, ya kashe ko ina da ko ina, domin dai har ma nan daren ranar sai sun ƙare, domin shi kan ma bai gaji ba. Yaya, yaya, yaya don Allah ka, ta faɗa cikin muryar da ta sake bashi damar sake hargitsa ta. Sai da ma ya tabbatar fa yanayinta ya zama irin nashi sannan ya ɗauki hanyar da yake so ya bi da ita. Haka suka ci gaba da tafiya babu gargada, hanyar nan tafiya ce ake kwance a shimfiɗe, abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, duk yadda abubuwan suka ci gaba da wakana a haka suka ci gaba da komai da komai. Kuka ta dinga yi masa ta akan dole ma ya ƙyale ta, don shi kanshi ma ya san makanta wahala ba kaɗan ba. Aikin rarrashin shi ya samu ya dinga yi rarrashin nan da irin kalamai masu daɗi da kuma tattaɓa inda ya kamata, ana cewa nan ne ke ciwo, nan ne ke zafi, yi haƙuri, na taɓa nan, na matse can, na abun nan da can, gargada ne ta abun nan sai abun can. A haka aka ci gaba da rarrashi har ma ta yi shiru sannan ya samu hankalinsa ya kwanta. Bacci take ji sosai, tana fitowa ta daga banɗaki kawai doguwar riga ta saka ta kwanta, shi ma ya kwanta a gefenta. Ya dawo da ita jikinsa, bacci ya ɗauke su a tare. Ba su yi wani baccin kirki ba aka kira sallar asuba, dole ma suka tashi suka yi sallah suka koma bacci. Ba su suka farka ba sai 10 na safe, ita ce ta farka ta kai idanuwanta kan agogo sai ta miƙe zaune, motsinta sai ya tashe shi, shi ma ya tashi zaune yana kallon agogo. Kai, har haka time ya tafi, ya faɗa yana kallon ta, ita ma shi take kallo kafin nan ta yunkura za ta miƙe, ya kamo ta ya jawo ta, ta faɗa jikinsa gaba ɗaya yana kallon idanuwanta. Ina za ki je? Ya furta a hankali yana ɗaga mata gira sama. Turo baki ta yi gaba ta ɗan kawar da fuskanta gefe ta ce wanka zan je na yi, mu yi a nan tare. A'a ni dai kan naƙi, babu inda za ki je fa, ya faɗa yana sakinta ya miƙe shi gaban ɗaki. Ba jimawa ya fito ya fice taso. Kafaɗa ta noƙe, ganin hakan ya ƙaraso inda take. Ba ta yi zato ba kawai ya ɗaga ta sama bai sauke ta a ko'ina ba sai a banɗaki. Kukan shagwaba take tana narke masa a jiki, da kansa ma ya cire mata kayan jikinta. Ba yadda ta iya, dole ta haƙura ta yi yadda ma ya so ɗin suka fito tare. Dukkaninsu ɗaure da tawul fari ƙarami, ta ƙarasa wajen madubi tana kallo tana goge jikinta da ƙaramin tawul ɗin hannuwanta. Kallonta yake yi kawai dai kafin nan ya tako a hankali ya zo inda take ya rungumo ta ta baya. Ruwan jikinsa yana shafar fatarta ya ce, ina son ki Aishatu, kin bani farin ciki jiya ba kaɗan ba, ke ta daban ce. Ko a cikin mata kin musu zarra, samun kamar ki sai an sha matuƙar wahala kafin nan a samu. Na manta kaina, na ma manta a inda ma nake. Ki faɗa min me kike so na baki a matsayin tukuicin abin da kika yi min. Murmushin jin daɗi tai tana kallon ta madubin.
Take kallon shi, yana kallon ta, zuciyarta cike da farin ciki. Ko babu komai ta san ita ce a gaban goshi. Ta ce, "Ba komai, kai kaɗai ni ma ka saka na ma manta da kowace ce ni a rayuwa. Ka saka ƙaunarka da son ka da kuma kishinka ya sake ninninkuwa a zuciyata. Ba zan ɓoye maka ba, ji nake ina ma Husna bata shigo rayuwarmu ba. In na tuna hakan tana faruwa tsakaninku, sai na ji zuciyata tana tafiya a guje har ma na zubar da hawaye. Ina son ka baby, baby ya doctor, ina kishinka wallahi. Ka ji yadda nake ji bugun zuciyata take kuwa?" Ta faɗa a sanye tana sake sa hannuwa a daidai saitin zuciyarta. A wuyanta ya mata kiss. "Ni naki ne Aisha, ke ce farkon wacce kika samu Ahmad a duniya. Duk wata wacce za ta same ni a bayanki take wallahi Aishatu, ke ce ta farko, ke ce wacce Ahmad ya fara sani a duniya, ke ma ni ne wanda ya fara sanin ki a duniya. My life partner, ko iya hakan ma aka tsaya ya kamata ki bawa kanki tabbacin ke daban ce a wajen Ahmad. Kishi dole ne, ni kaina ina so na gama kina kishi na. Hakan shine zai tabbatar min da soyayya ta a zuciyarki. Ki faɗa min abin da kike so." Murmushi tai tace, "Babu komai, ba komai nake so da ya wuce kai. Kai kaɗai nake so ka bani matsayin kanka a matsayin tukuici. Ni naki ne Aishatu, Aishatu na, ni naki ne. Ko a wani lokaci ni naki ne. Ina yi miki son da ban san iyakarsa ba wallahi. Fiyo so nake miki, babu sirki a cikinsa. Ina ƙaunar ki sosai, ina kuma burin kasancewa da ke a koda yaushe. Ta daban ke, ta daban ce ke a cikin mata, haka ta daban ke a cikin zuciyata." Ya faɗa yana sakar mata numfashi mai zafi a fatarta. Lumshe idanuwa ta yi, muryarta a sanye ta ce, "Ni ma ina son ka ya dakta na, ka faɗi abin da kake so ni ma na baka yadda ka kasance cikin farin ciki a daren jiya duk da na azabtu ba kaɗan ba." Ta ƙarasa faɗa da salon da take sake ɗaukar hankalinsa. Murmushi ya yi daidai kunnenta ya ce, "Da gaske duk abin da na ce za ki bani?" Kai ta ɗaga alaman e. Ba tsammani ya fisge tawul ɗin jikinta, tana kallonsa yana kallon ta, ya ce, "Abin da nake so kenan Aisha, ki cika alƙawari. In ban samu ba, ba zan iya komai ba. Ina son na sake kasancewa da ke, na yi kewarki, ina kuma kewarki har yanzu. Ba za ki fahimci farin cikin da nake samu a tare da ke ba Aisha, please kar ki ce a'a." Za ta yi magana ya hana ta, tana ci gaba tana gani haka ma aka sake maimaita abin nan da ya wuce. Da ƙyar ma ta samu ta hana idanuwanta kuka, don Allah ya sani dauriya take, ta gaji iya gajiya. Shi ma ya sani, shi yasa ma ya ƙyale ta. Suka sake sabon wanka suka shirya. Sai a sannan ta ce, "La baby Faik." Hararar ta yayi ce, "Sai yanzu ma kika tuna da ni? A sai yanzu ma kika tuna da shi?" Dariya ta suka sauko a tare, idanuwan sai sauka kan dining, ga abinci nan an ajiye da alama ya jima ma a wajen. Tare suke kallon dining din, yana murmushi ta kalle shi bata ce komai ba. Ya shiga ƙofar da za ta kai shi ɗakin Husna. A share ko ina yake sai kamshi yake, ya shiga ɗakin ya gama bata nan, haka su Asma ba sa nan. Falo ya fita ya kalli agogo kafin nan yayi magana. Mima ta ce, ba dai ma ba ma da su ta tafi makaranta ba. Ga zahiri kina gani ba ta gidan nan, na san ma tabbata tafi makaranta. Ya faɗa yana danna wayarsa da niyyar ma kiranta, ya ga tarin miss call ɗinta, ya kuma bi kiran amma yana shiga. Wayyo Allah, wannan abu har ina yaya, mun bata yaro jiya, mun ma yi zaman mu a sama, da safe mata tashi ta yi abinci ta ajiye mata, kuma ma ta tafi da yara har guda biyu makaranta. Gaskiya ban ji daɗin haka ba ko kaɗan, dan Allah Allah ma ya sani ko a mafarki ba zan karɓi Fa'az ba dan za ka kwana ɗakin ta, balle ma ne muku girki, sai dai kan ma kar ku ci girkin. Murmushi yayi ya zauna ya ce, "Bambancin ku kenan, in dai a kaina ne babu abin da Asma ba za ta yi ba." Sak tai ita ma ta zauna ta ce, "Ni ba zan ba kenan ko me?" Kai ya girgiza ya ce, "Ban ce ba, ke kika faɗa ba ni na faɗi ba." Shiru tai bata koma magana ba, suka ci abinci dan ma dukkanin sun yunwa suke ji. Zuwa lokacin har azahar mata yi. Ko da yayi sallah ma gidan ya dawo zai ɗauki kinan mota, Husna ta shigo ta yi wujiga wujiga, Fas na bayanta, Faik na hannunta, sai kuka suke dukkaninsu, duk sun bi sun rurruɓe. Kallon ta yayi lokacin da ya sauko daga sama, Mima ta ƙaraso kusa da ita ta karɓi Faik ɗin. Ita kuma ta sauko da fatsin sai sauƙi numfashi take na wahala. Ahmad ya ƙaraso wajen ya bata ruwa ta sha, da kansa ma ya cire mata hijabin jikinta ya ce, "Sannu, sannu da ƙoƙari." Sai da ma ta natsu sannan ta kalle su ta ce, "Kama ni fa aka yi." Mima ta ce, "Aka kama ki kamar ya?" Dariya ta ce, "A hanya mana, yadda yaran nan suke kuka cewa aka yi sato su ne ba nawa ba, har police station muka je." Ahmad ya ce, "What?
Amma baki kira ni ba? Na kira ku dukkaninku, babu wanda na samu sai Umar na kira. Jikinsu sai yayi sanyi dukkaninsu. Ahmad ya kalli Mima, ita ma ta kalle shi. Ahmad ya dawo da kallonsa ga wasu na yace, amma dai kan babu abin da suka miki ko? Dariya ta ɗanyi. Abun ma dariya ba, ta ce babu abun da suka min, amma ba dan Umar ba da sai sun zane ni. Ƙiri-ƙiri yaran nan sun ƙi su yi shiru, babu abun da ban musu ba, amma wallahi ba su daina ba. Ta sake yin dariya kaɗan ta ce da ƙyar ma fa na dawo gida. Sorry, Ahmad ya faɗa yana kallon ta, fuskarsa ta da tausayinta da kuma soyayyarta. Murmushi ta ce ba mu gaisa ba. Ina wuninku? Ina kwananku? Ina wuninku? Ai ke ma Husna da kin sani baki tafi ma da su dukkaninsu ba. Batsin ma fa kawai fa. Bara mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wanda littafi na gaban tare suke. Sai a yi haƙuri da yadda labarin ke zuwa ko?